Ya abin yake ne yanzu? A baya idan mutum ya gama aiki yana shan wahala kafin ya karɓi haƙƙinsa na gratuity.
To gaskiya za a iya cewa tana sauya zani a hankali, ko in ce ma ta sauya zani baki ɗaya, domin in za ka tattauna da waɗanda suka sami kuɗaɗensu na gratuity a wannan lokaci, wasu za ka ji wanda suka samu damar magana za su yi bayanin cewa ba su san kowa ba, kawai sun ga an biya su kuɗaɗensu. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, haƙƙinsu ne, ba wai alfarma ba ce, haƙƙinsu ne. Kawai dai a baya ne aka samu aka tara wannan basussuka suka taru da yawa. Kusa ana magana fa biliyan 40 da wajen takwas ake magana ana bin gratuity ɗin nan da shauransu. To kin ga wannan za a iya cewa ta sauya zani, tunda alhamdulillahi a lokacin da aka ƙaddamar da wannan biyan kuɗaɗe na baya-bayan nan, a nan take aka sa kuɗaɗe a gaban mutane, aka amfani da na'urar zamani da kuma hanyar biyan kuɗaɗe nan take, wato instant transfer kenan, aka tura aƙalla mutane 400 kuɗaɗensu, wanda a zahiri take a wannan lokacin wanda suka samu wannan alert sun nuna cewa ga kuɗaɗensu ya shiga nan take ba tare da sun san kowa ba. To za mu iya cewa alhamdulillahi haka dama ake so, ya zamanto mai haƙƙi a bashi haƙƙinsa, ba wai sai ya san wani ba ko kuma ya ba da wani na goro ko ya yi wani abu sannan za a bashi haƙƙinsa. Mutum ya bauta a ƙasarsa shekara, ko in ce jiharsa, shekara 30 ko 35, kuma ya zo karɓa haƙƙinsa, sai kuma a zo a ce sai ya yi bambaɗanci ko ya ba da kuɗi ko kuma ya san wani sannan za a biya. Shinga wannan ba zai sa ma'aikata su riƙa yin aiki yadda ya kamata ba. Amma wannan hanya da mai girma gwamna ya bi da ake bi na biyan kuɗaɗen gratuity nan ba tare da ka san kowa ba, hakika ma'aikata za su ji ƙwarin gwiwa yin aiki. Za su san cewa in sun gama aikin nan shekara 30 ko 35 misali, za su samu haƙƙinsu nan take. To wannan gaskiya abu ne wanda ya kamata a jajirce, a jinjina gwamna da dukkan waɗanda suka yi ƙoƙari wajen wannan biyan kuɗaɗe kuma da ci gaba da biyan kuɗaɗen nan. Sai dai kawai abin yana zuwa batch by batch ne, kamar yadda na faɗi farko an biya biliyan 6, wani batch ɗin an sake biyan biliyan 6, an sake biyan biliyan 5, nan gaba kuma kaɗan za a sake biyan biliyan 5. Saboda haka ba zai yi lokaci ɗaya kowa ya ga alert ɗin shi ba, amma dai a hankali in Allah da kamar yadda gwamna ya ɗauki wannan gabarar, muna fatan ba za a jima ba waɗannan kuɗaɗen biliyan 48 da shauransu Allah da za a kai ga gaci.